A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A kai tsaye, abin da na yi sha'awar mu tunatar da juna a wannan gaba abu ne wanda yake mai muhimmanci kuma yana da alaƙa da rayuwarmu shi ma kai tsaye, saboda muhimmancin da yake da shi da kuma tasirin da yake da shi da kuma yadda al'umma take ɗaukan wannan. Abin da zan fara mana da shi shine yana daga cikin abubuwan da suke masu muhimmanci a rayuwar ɗan adam musulmi baki ɗaya, mace ko namiji, cewa ya ƙudire a cikin zuciyarsa cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine mai ƙaddara abubuwa, kuma shine mai wanzar da su, kuma shine mai samar da su. Kuma sannan ayyukan Allah Maɗaukakin Sarki ga bayinsa cike suke da hikima, cike suke da adalci. Sannan daga gare sa ne dukkanin wata taska ta arziki da falala take, domin Allah ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard qulillah. Arziki daga gare sa yake, taskokin a hannunsa suke, inda ya ga dama nan yake cewa wannan al'amari ya kasance, kuma sai ya kasance. Kamar yadda arzikin Allah Maɗaukakin Sarki maksumun ne, ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ya rarraba arzikinsa ta fiskoki daban-daban. So tariyar lokaci an ce arziki mukan yi tunanin kaɗai dukiya ita ce arziki, amma arziki yana shiga ɓangarori na abubuwa da dama a cikin rayuwar ɗan adam. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, yanda yake ba da labarin asali ko farkon halittar ɗan adam a cikin mahaifiyarsa. Yake cewa ɗayanku zai kasance daga wannan mataki zuwa wannan mataki, daga wannan mataki zuwa wannan mataki, har a zo a busa masa rai, sai aiko masa da mala'ika, fa yunfakhu fihi ruh, sai ya busa masa rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, sannan kuma za a umarce shi da kalmomi guda huɗu, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin am sa'id. A nan wannan matakin ne za a rubuta arzikinsa, za a rubuta ajalinsa ma, sannan za a rubuta ayyukansa, sannan a rubuta wannan nagartacce ne ko kuma mutumin kawai ne. Kuma wannan arziki da mutum ya aka rubuta nasa, mu sani cewa mutum ba zai mutu, rayuwarsa ba za ta ƙare ba a duniya sai ya riski wannan arzikin nasa, ko kaɗan ne ko mai yawa ne, a kusa ne ko a nesa ne, a gaggauce ko a sannu a hankali, sai ka riski wannan arzikin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta rana yake cewa da sahabbansa, halummu ilayya, ku taho ku zo ku ji a gare ni, ku matso ku saurara. Fa aqbalu ilayhi fajalasu, sai suka matso suka zauna suka kewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna jiran mu ji su ji me zai ce. Fa qala hada rasulu rabbil alamin Jibrilu nafatha fi ru'i. Ga ɗan saƙon Allah maɗaukakin sarki ya zo, ma'ana Allah ya aiko mishi Jibrilu, ya kimsa masa a cikin zuciyarsa na cewa innahu la tamutu nafsun hatta tastakmila rizqaha wa in abta alaiha. Babu wata rai da rayuwarta za ta ƙare, babu wata rai da za a ce yau wane shi kenan numfashi ya tsaya, har sai ya kammala cinye ko samun arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da shi, ko da wannan arzikin ya yi sanda, ma'ana ko ya zo a hankali bai zo da sauri ba, sai ya ƙarasa shi. Sai ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman arzikinku. Wala yahmilannakum istibta'ur rizqi an ta'khudhuhu bi ma'siyatillah. Kada kwaɗaituwarku da himmatuwarku akan ku samu arzikin Allah ya sa ku kuma ku kauce wa hanyar Allah ɗin, ku saba masa gurin neman wannan arziki. Fa inna Allah la yunalu ma indahu illa bi ta'atihi. Tabbas Allah Maɗaukakin Sarki ba a samun abin da yake gare sa sai da bin hanya wadda take ta yi masa da'a. Wannan hadisin ya nuna mana ƙararrar da cewa ashe ba abin da zai kubce maka cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ka da shi. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya arzikin wane ba irinsa ba ne ba na wane.
Yanda ya ba wani arzikin kaza da kaza, ta wata fuskar kuma ya ba wani kaza da kaza, ya fifita wani da kaza da kaza, ya fifita su wance akan wa'ancan da kaza da kaza. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita sashin ku akan sashi a ɓangaren arziki. Sannan arzaquhu mutanawwi'a, arzikinsa ya sha bamban, ma'ana kala kala ne, daban-daban, ba wai ɓangare ɗaya ba. Yana rarraba su a tsakanin bayi yanda ya ga dama. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce haka mu muka rarraba a tsakanin su abinda suke rayuwa a kan shi a rayuwar duniya. Wane an bashi kaza, wane an bashi kaza, wane an bashi kaza, wane an bashi kaza. Da haka sai waɗannan suka zamanto an azurta su da abu kaza, waɗancan kuma sai aka hana su. Waɗancan da aka ba wani abu kaza, sai waɗancan kuma sai aka ba su wancan mai yawa, waɗannan aka ba su wannan kaɗan. Wannan duka yana daga cikin ni'imomi da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi mawa bayinsa. Sannan cikin wannan nau'i na arziki nasa, kamar yadda na faɗa, ya sha bamban. Akwai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su arzikin lafiya, sai ki ga ta daɗe shekara 1, 2, 3 bata ce miki ma ko kanta yayi ciwo ba. Akwai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ma arziki na dukiya. Akwai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ma arziki na kyawawan ɗabi'u. Akwai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da arziki na aminci, sun garuruwansu, gidaddajinsu suna zaune cikin aminci, ba yaƙi, ba fargaba, ba tashin hankali. Akwai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da ahali da yake rayuwa da su cikin kwanciyar hankali. Kin buɗe ido da mahaifiyarki da mahaifinki suna tare, irin wannan family problems ɗin da ake ga waɗansu, wancan mamanta ta fita, wancan mamanta da abokiyar zamanta ba a shirin, sai ki ga wasu duk ba su da wannan. Akwai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da ni'ima ta aure. Akwai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da arziki na haihuwa. Da daban-daban daga cikin arzikin Allah da ni'imominsa a gare mu wanda ba za su kirgu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kaffar. Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin surat Ibrahim, wa atakum min kulli ma sa'altumu, kuma ya baku dukkanin abin da kuka roƙe shi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku ce za ku ƙidaya ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki, to ba za ku iya lissafe ta ba. Innal insana la zalumun kaffar, lalle ne mutum haƙiƙa mai yawan zaluntar kansa ne kuma mai yawan kafircewa ni'imomin Allah Maɗaukakin Sarki ba ne. Don haka abin da nake so in ce mana shine, yan uwana, mu sani ni'imomin Allah Maɗaukakin Sarki akan mu ba za su kirgu ba. Kuma yana daga cikin manyan ni'imomi da galiban mukan gansu a matsayin wani ci gaba na rayuwa, wata falala ta musamman, shine ya zamanto idan mace ta kai mataki da za a ce wannan ta kai matakin aure, to Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ta da miji. So tari wadda da Allah ya ba ma wannan arziki ɗin, ya yi mata wannan falala ɗin, to sai ta ɗauka cewa ta gama samun nasarar rayuwa, ta gama samun dace. Yayin da wadda kuma take gaba ta samu wannan ba, sai ta ga ita kamar an haramta mata kwanciyar hankali. Kai wasu ma har abin yakan kai su ga matakin su cewa mu kan ko an manta da mu ne, ƙawata da aka haife mu tare, wa'incan da muka yi makaranta, waɗancan da muka yi sabis, wanda muke gurin aiki, kowa ta yi aure sai ni, ina ga Allah ya mance da ni. Hasha Allah wa ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Tabbas ba na inkarin cewa nagartaccen aure yana daga cikin manyan ni'imomi da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi wa bawa wanda ya azurta shi da samun abokin rayuwa da abokin zamantakewa na gari. Wannan ni'ima ce, arziki ne babba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki da yake ba da labarin ibadur Rahman a cikin Alƙur'ani mai girma a Suratul Furqan, ake karanto ɗabi'unsu da halayensu: ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Har Allah ya zo inda yake cewa walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Saboda yanda suka fahimci cewa lallai samun nagartattun mata da samun zuriya wadda take nagartacciya yana daga cikin sanyin idaniya ta ɗan adam, yana daga cikin abin da zai sa ɗan adam ya samu kwanciyar hankali, sai suka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da wannan. Ashe muhimmancin da aure yake da shi a gurin ɗan adam babba ne. Hanya ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta cewa ɗan adam ya samu biyan buƙata tasa ta ɗan adamtaka da Allah ya halicci ɗan adam a kanta. Kuma hanya ce da ɗan adam zai samu wannan zuriya ɗin tsarkakakkiya Domin ba wata hanya da ake samun zurriya tsarkakakkiya da ta rage mana a yanzu sai aure. Dama hanya biyu ce, to yanzu guda ɗaya da ta rage mana shine hanya ta aure ɗin. Shi kuma ɗan adam majbulun, ma'ana Allah ya ɗabi'antar da shi akan ƙaunar ‘ya'ya. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Ko ɗan adam yana son ya samu ‘ya'ya, yana son ya samu zuriya. Shi sa duk matakin da ɗan adam ya taka a rayuwa da duk falalar da ya samu, in bayi da ɗa sai ya ji ya samu tawaya ta wata fiska. Annabin Allah Zakariya ya ce rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. To kana son ‘ya'ya a ɗabi'arka, hanya kuma da zaka samu ‘ya'ya shine hanya ta aure. Ashe aure yana da muhimmanci a gurinmu, kuma ba ma inkarin haka. Sai dai abun da nake so mu tattauna a kai shine kar mu ɗauka cewa dukkanin wata wadda aure ya mata jinkiri ko kuma ma ta iya yiwuwa bata cikin wanda ma Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara cewa za ta yi aure, to ta ɗauka cewa wai kamar an rufe mata duk wata ƙofa ne ta samun nasarar rayuwa. Kar ta ɗauka cewa shi kenan ni ba abin da zan amfana ba abin da zan amfanar. Kar ta ɗauka cewa shi kenan ni na samu tawaya, ni na samu koma baya, ni na samu kaza, ni na samu kaza cikin abin da kawai tana ganin kamar rayuwarta ba ta da amfani. A'a, yanda wannan yake jarabawa, akwai wanda su ma auren jarabawa ce a gurinsu. Aure nawa ne aka yi, abin da ya biyo bayan shi shine cizon yatsa da nadama. Aure nawa ne aka yi a cikinsa aka kasa tabbatar da manufofin da addini ya sanya a zamantakewa ta aure. Kawai ana zaman ne gashi gashi. Aure nawa ne wanda an yi shi an tafi tiryan tiryan, an tafi rabin hanya aka tarwatsi, wani ma tun a farkon hanyar tafiyar take ɓaci. Aure nawa ne wanda a cikinsa aka kasa cimma abin da ake so a samu na kwanciyar hankali. Sa'ilin da kuma waɗanda ba su yi auren ba, wanda ake ganin a gefe kamar a zahiri kai tsaye an fi ganin cewa kamar a waɗannan su suke cikin jarabawa ko su suka samu wata tawaya, sai kuma suka yi wasu ayyuka waɗanda suka amfane su a rayuwa, waɗanda suka zamanto musu dalilin samun matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda suka zamanto sun yi aikin da al'umma za ta amfana da su, su ma suna nan da yawa. Ashe yin aure zalla kaɗai ba shine kaɗai ci gaba ba, kamar yadda zama babu aure ba yana nufin ci baya ba. Kowa Allah Maɗaukakin sarki yana tsara masa rayuwarsa ne yanda shi ya ga dama. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tuhumar Allah, ya Allah me yasa, ya Allah ni ya kaza. Allah Maɗaukakin sarki duk abin da ya karɓa ake yi hannu biyu, a yi ƙoƙarin a amfana da wannan abin ta fuskokin da za su iya zamanto wa ɗan adam samun daraja da ɗaukaka a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu yadda tarihin addinin musulunci ba zai taɓa gushewa ba har zuwa kuwa a busa ƙaho, ana magana ta addini, ana magana ta hukunce-hukunce, ana magana ta waɗanda suka ba mawa addini gudunmawa. Ba ina nufin a farkon al'amari ba, ina nufin ma a baya-baya. Da Allah ko wadda ta ce tunda ta fara harkar karatu ba ta taɓa jin an ce Ibnu Taimiyya ba. Duk mun san sunansa. Kin taɓa sanin cewa Ibnu Taimiyya bai yi aure ba? Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ba sa damar da ya amfani da damarsa ya bar wa duniya gadon da har yanzu ana mai addu'a shekara ɗaruruwa kaza. A zamaninsa ba zai zamanto abin mamaki ban an ce ya rayu da abokansa da kaza wanda sun taso su sun yi aure sun yi 'ya'ya, shi kuma bai yi ba. Wataƙila a can a lokacin ana ta Allah sarki Ahmad ibn Taimiyya bai yi aure ba, yanzu ji wani abokin shi ya yi aure har 'ya'yansa kaza. Yanzu da wanan nan da Ibn Taimiyya wa Allah ya wanzar da ambatansa ake mai addu'a. Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi, wanda dai wannan arba'unan nawawiyya, sahibul arba'unan nawawiyya, bai yi aure ba. Ibn Jarir tabari da za mu jin ana tafsiri ai ta faɗan su ana Ibn Jarir tabari tafsirin tabari an ce ka bai aure ba. Amma ba su ɗauka cewa su rayuwarsu ta tauye ba, suka ƙi yin abin da ya kamata. Sai suka yi amfani da cewa arzikin Allah yana da yawa, damammaki na amfana da rayuwa yana da yawa. Suka yi amfani da irin jarrabawar da Allah ya musu kuma suka sanya ta a gurbin da ta dace, kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa musu albarka a wannan. Wannan magana ba ina yin ta ba ne ba dan ce miki a'a in aure ya zo ki tunkuɗe shi.
Ko ki kyamaci aure, a'a. Sai dai ina so in nuna miki cewa zai iya zuwa miki a hakan, amma kar ki ɗauka shi kenan rayuwarki ke ta ƙare. Kar ki ɗauka ba abin da za ki amfanar. Kar ki ɗauka ke in ana magana ta ci gaba, in ana magana ta nasara, ana magana ta rabauta, ana magana ta yin wasu abubuwan da ɗan adam zai ji cewa yana abin da zai amfani da al'umma, babu ke a ciki. Wallahi kina ciki. Kar ki ɗauka ana maganar neman yardar Allah ba kya ciki, kina ciki. Kina da damammakinki da zaki abubuwa waɗanda suke za su zamanto miki dalilin samun rahamar Allah Maɗaukakin Sarki, dalilin samun tsira da rabauta. Kuma karki ma yanke tsammani tun farko, domin har yanzu akwai damar. Mutum in ba ƙasa ta rufe mai ido ba, yana da dama. Kuma likulli ajalin kitab, dole sai wannan lokacin ya zo. Zafin nema da Hausa suke cewa wai baya kawo samu. Da damuwata da kukana da waiwai ɗina da kuncina da kaza na ba zai sa abin da nake so in samu ba. Sannan duk sauri na, duk kaza duk kaza ba zai sa in samu abin da nake so in samu ba. Ashe duk abin da Allah ya aiko min, to in yi ƙoƙari in yi amfani da shi, kuma kan ɗauka nan abin ya zo ne don ya cutar min. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari na cewa madalla da al'amarin mumini, abin mamaki da al'amarin mumini, idan abin farin ciki ya same shi sai ya munna, ya farin ciki, ya karɓa, ya sanya wannan abin a gurbin da Allah yake so, sai wannan abin ya zamanto mishi alkhairi. Idan abin bakin ciki ya zo mishi, shi ma nan sai ya karɓa, ya godiya ga Allah, ya sanya shi a gurbin da yake ya dace. Kuma ba wanda yake samun wannan tagomashin alkhairi sai mumini. Shi yasa wadda kika ga Allah ya ba ma miji, ta zo kuma ana sabawa Allah gurin aure, ana kaucewa dokokin addini, karki saurin yi mata minna. Zai iya zama mata jarabawa, domin ta biyar da abin ta hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki baya so. Ta'akhur zawaj, kan mu ce jinkiri na aure, yana cikin abin da yake damun al'umman mu a yanzu. Kuma ba kar mu ɗauka wai mu kaɗai a Najeriyance ko al'umma Hausa Fulani, wannan matsala ce wadda kusan kamar za a iya cewa ta zamo ko ina ma a duniya. Wani lokaci ma sai ka ga mu society ɗinmu ma alhamdulillah akan wasu mu ba laifi ma, amma akan waɗansu da zaka gani yanayin da shekarun da ake kaiwa da yanayin yawan waɗanda ba su yi auren ba da yanayin kaza, bismillah, sai ka ga cewa ashe mu da dama dama. Kuma tana da sabubba da yawa. In muka ce ɓangaren ƙaddara, e tabbas akwai, komai yana tadda ƙaddara da Allah ya rubuta, amma akwai abubuwan da mu da kanmu muke sabbabawa kanmu, fa bima kasabat aydikum. Da haka ga kaɗan daga cikin sabubban da malamai suke faɗa, suke cewa sukan zamanto dalilai da suke kawo jinkirin aure, domin mu ji ta iya yiwuwa sanin sabubban nan ya sa wani lokaci mu samu mafita akan yanayi ɗin da ake ciki. Na farko da suke faɗa yana daga ciki shine tsadar shi karan kansa auren, tsawwalawa gurin yinsa, ɗaukan wasu abubuwa waɗanda suke ba necessary ba a mayar da su necessary a aure, a ta kashe kuɗi, a ta hidima wadda gata nan ga irin ta, yakan sa wasu ɗan abin da suke da shi su ga cewa auren ya musu nisa, saboda ba su da damar da za su kashe kada, ba su da damar da za su yi lefe akwati 10, ba su da damar da za su kama event center na kaza su yi biki, ba su da damar da za su yi kaza. Sai a koma sai a zauna jira. Da Allah, da auren da wancan, wanne ne yafi muhimmanci? Auren. Kuma cikin abin da manzo Allah ya kwadaitar da al'umma shine takhfiful muhur, ma'ana a sauƙaƙa sadaki. Hakan ba yana nufin idan ana da damar mai yawa ɗin kar a bayar ba, amma a sauƙaƙa gwargwadon yanayin da ake akai. Wanda yake da dama ya bayar, wa alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu wa alal musi'i qadruhu, kowa ya bayar da gwargwadon yanda yake da shi. Shi yasa sai ya ce khairu sadaqi aisaruhu, mafi alkhairin sadaki shine wanda aka bayar cikin sauƙaƙa. Malamai suka ce an ba na nufin wai mafi arha ba, a wanda aka bayar cikin sauƙi, ba a matsantawa kai ba. Wannan fa sadaki wanda yana ɗaya da cikin rukunan auren, ba magana ake ta lefe ba, ba magana ake ta gidan da za a zauna ba, magana ake ta shagalin biki ba. To wannan matsantawa kanmu da muka yi gaskiya akan al'amarin me za a ci, me za a sa, me za a sha, a ina za a yi biki, me za a kai wa yarinya ɗaki, ya sa da dama muna wahala akan al'amarin aure. Kuma wasu saboda ƙoƙarin cimma wannan manufa ɗin yake sa auren tun yana zuwa ana zuwa a nema, wannan ya zo gobe, wancan ya zo, suna nan suna jiran sai sun tara abin duniya da yawa da za su kai su da shi, har a zo A ɗauke kafa a daina zuwa. Cikin dalilai to waliyan mace, ma'ana majibinta lamarinta, su ƙi su ƙememe wurin aurar da ita, ga kuma mijin ya zo, saboda wasu dalilai da suke da su na karan kansu. Wani lokaci, walla yarinyar karama ce, sakandare kawai ta gama, ba zan aurar da ita ba sai ta fi haka. Tun ana zuwa ana zuwa sai a ɗauke kafa. Wani lokaci, a'a, ni yanzu digiri take, sai ta gama, sai ta ƙara tsada ko da ake cewa sai ta gama digiri ko sai ta yi masters ko sai ta yi kaza. Tun ana zuwa ana zuwa sai a daina. Wani lokaci yaya mata Allah ya baki ɗaya, biyu, uku, kawai sai a ce ga ta ukun Allah ya kawo mata miji, kawai kamar wadda Alƙur'ani ya faɗa, sai ki ce ke baki aurar da manya ba, za ki aurar da ƙarama ba. Wallahi ana yi. Wasu kawai sai su kamar ka'ida ne, wayanda ka haife su a jere haka za ka aurar da su a jere. Kowa kuma da rabansa, kowa da lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa. Wani lokaci wasu dalilai wanda kwata-kwata in zaki ji su ba su ma kama kai a matsayin dalilin da zai sa a ce an haramta ko an ƙememe da yin aure a daidai wannan gaba ɗin, amma sai ki gani iyaye majibinta lamari sun yi riko da wannan dalilan wai a matsayin dalilin da yasa ba zan aurar da yata ba a yanzu, bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf, kuma kada ku hana su aure domin ku tafi da sashen abin da kuka ba su. Wallahi wasu iyayen gani suke wahalar da suka yi ma 'ya'yansu, so suke sai sun kafu, sun fara aiki, sun fara musu wani amfani, sannan za su aurar da 'ya'yan, saboda suna ganin kar mu ba wa miji kawai ya zamo shi zai amfani. Wannan ba daidai ba ne ba, kuma lallai wannan yana cikin dalilan da yake haifar da jinkiri na aure. Kuma akwai ɗaukan hakki na ɓangarori a cikin wannan abun. Laifin ba wai kaɗai ka cutar ma da yakka ba ne ba. Na farko dai tun farko akwai saba ma wa Allah, domin gashi Allah din ya ce fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Idan har sun yi riga da sun fahimci juna, sun yadda da juna, kuma ba wanda za a hana shi aure ba ne ba, sai kuka ki, to kun bijirewa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hani da shi. Sannan kuma ka takura wa yarta, ka ɗau hakkinta na cewa ga wanda yake da damar ya aure ta kuma ya cancanta a bashi auren ya zo an hana. Sannan shi karan kansa wanda ya zo neman auren shi ma an shiga hakkinsa. To kuma da abin da aka haɗa shi da saɓon Allah nan can nan can, dole kuma a gaba za a iya tsintar abin da yake na rai ba zai yi daɗi ba a kan shi. Shi yasa malamai na fiƙihu suka ce duk wanda ya zamanto an zo neman auren yarsa, ba wani dalili a shari'ance da ya hana sa ya ba da wannan aure, kawai yana ganin cewa ni ga wasu dalilai wannan na karan kai ko wani abubuwa na kyale-kyalen duniya mai karewa, suka ce to a haka wilayarsa za ta iya faɗuwa daga kan shi, ma'ana jibintar lamarin wannan ya zai iya faɗuwa daga kansa. Hukuma, wasu wanda suke jan ragamar al'umma su iya ɗaukan gabaran aurar da ita, saboda ba yi da dalili a shari'ance da cewa za a hana shi ya aurar da wannan yarinya a daidai wannan lokacin, ko za su ba shi damar da zai iya aurar da ita. Cikin dalilai da suke haifarwa akwai shagaltuwan matasa, kuma daga ɓangaren maza da mata ɗin duka ana samun haka, da zan yi zanyin su da jin cewa eh, lokaci bai yi kaza ba, da kuma ƙulla alaƙoƙi waɗanda suke suna ganin cewa an samar da wannan alaƙoƙin saboda freedom, saboda samun yanci, saboda ba matsi ba lura, yau an yi soyayya da waccan, gobe da wannan, jibi da wannan, kai ta kule-kule. Haƙoƙin waɗannan wanda kika yi ta ɓata wa lokaci ɗin zai iya tambaye ki, kuma zai iya samowa sababin da wani abin da zai haifar miki da wannan a cikin rayuwa. Wani lokaci wani da zuciyar shi ɗaya ya zo zai aure ki, ke kuma kin san ba auren shi zaki ba, ki ta kula shi, kuna ta soyayya, kina ta ɓata mai lokaci. Ran da kika zo kika ce mai a'a, wallahi wani in ya ce Allah ya isa bata wuce nan ba, wani kai tsaye za ta tafi kamar mashi sama, kuma Allah zai saka mishi. So wanda duk kika san ma ba niyya, kar ma ki buɗe ƙofa don kar ki ɗauki hakkin abin da zai zo ya zamanto ya iya zamo miki dalilin da Allah Maɗaukakin Sarki zai iya jarabtar ki akan shi. Daga cikin dalilai akwai wani lokaci fahimtar da su karan kansu matasan suke da shi na fahimta wadda take ta kuskure akan rayuwa ma ga baki ɗaya. Ni ba zan yi aure ba sai na cimma kaza, sai na samu kamar kaza, sai na taka mataki na kaza.
Shi wannan matakin waya gaya miki cewa za ki same shi a shekara 1 ko shekara 2? Babu. Wannan abin da kake so ka samu ɗin, waye ya ce maka za ka same shi lallai? Babu. So in dama ta zo miki, ki yi amfani da damar ki. Wanda ya zo neman aurenki, in an bincika mutum ne mai addini, kin yi shawara da waɗanda suka kamata a ce kin yi shawara, an kalli ɓangarorin abin da yake na maslaha da wanda yake ba na maslaha ba, an ga fahimta cewa ai wannan babu laifi, za a iya zamantakewar auren shi, shi kenan ki addu'a ki. Amma ba tabbas ɗin wannan burace-buracen da suke ranki da abubuwan da ke so ki cimma duk wai za ki cimma, shi kuma yana nan yana jiran ki har sai kin cimma sannan ki zo, ko shi in ma shi ma daga ɓangaren shi ne har sai an cimma wannan sannan a zo, babu lallai. Cikin dalilai akwai tsawwalawa, irin sanya sharuɗɗa wani lokaci akan zamantakewar aure din. An zo ana neman aure, eh to shikenan, ina ga ni wallahi gaskiya bai yi min ba, saboda ni ina son namiji irin ɗan handsome, mai aiki a guri kaza, mai kaza, ko ni ina son shi namiji, ina son mace doguwa, ina son mace mai ido kaza, mai gashi, mai wacece, yar manyan mutane, a ta sa wasu dokoki a rai. Ba wanda yake 100% complete, kuma ɗan adam bai zama lallai dama abin da kake so shi zaka samu a cikin rayuwarka ba. So tariyar lokaci wannan mafarki yake zama wa matasa, ina son miji iri kaza, mai nauyi iri kaza, amma ha, duk ba wannan shurut din addini bai sa su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kawai idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, wanda aka yadda da addininsa da ɗabi'arsa, kuma lallai zai iya ɗaukan nauyin mace, ya zo neman aure, yana da sana'a, ba zaune gari banza ba ne, ba ci ma zaune ba, shikenan a bashi aure, a yi addu'a. In takunu fuqara, in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. In sun zamanto dama ana ganin a wani bai kai ba, yau da gobe ba a san me arzikin da Allah ya rubuta masa ba. So nawa aka yi wanda ake ganin cewa ba komai ba ne ba, kuma ya zo ya zamo komai din a gaba. Amma abin mamaki ne, abin al'ajabi, irin yadda al'ummar yanzu muka mai da hankali kadai abin da idan mu zai gani na kyale-kyale shine ma'auni a gurin amsa neman aure idan an zo. Da haka wannan sharaɗan da ake sakawa, sai an ajiye ta a gida iri kaza, sai an yi mata lefe abu kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, suna cikin dalilan da da dama lokaci wasu mazan ma idan sun zo sukan kubce musu. Sannan cikin dalilai akwai ƙarancin neman na kai a tsakanin matasa, shi ma yana haifar da jinkirin aure a yanzu. Domin waɗansu zaki gani sarahatan ba su samu tarbiyya, ma'ana ba su samu orientation na cewa su nemi na kansu su riƙe kansu ba, a matsayin maza kenan nake magana. Da haka sai namiji ya taso matashi saurayi, ya yi karatu, ya gama jami'a, yana zaune, in kati zai sa sai mommy da daddy sun bayar, in mai zai sa a mota sai komai, kawai ɗan gata. To wannan ya za a iya riƙe mace? Shi sa iyaye waɗanda suke tare da mu, dole a yi ƙoƙarin kafa namiji akan mabadi ɗin cewa shi mai ɗaukan nauyi ne, ba shi za a ɗauki nauyinsa ba. Kuma ba wai kaɗai da aikin gwamnati ba, da har da abubuwa na yau da gobe, na sana'an yau da gobe, mutum yana yi yana yi har a samu layin da za a ce wannan Allah Maɗaukakin Sarki zai samar da shi akan cewa hanya ce da zai rayu akai kuma ya riƙe iyalinsa. Daga cikin hanyoyi akwai tasirantuwa da baƙin al'adu da munanan ra'ayi da yanzu muke samu a cikin zamantakewanmu daga Turawan yamma. Wallahi wani lokaci wannan bakin al'adun suna tasiri a cikinmu, a ayyukanmu, a mu'amalolinmu ba tare da mun farga ba. Sai mu riƙa ganin sai an yi kaza ta hanya kaza to sannan ne ya zama daidai, sannan ne, amma in ba haka ba kamar ni na yi abin a ƙauyance, kamar ni abuna bai cika ba, kamar zan zamo a bar dariya. Kuma cikin abubuwan da kwata-kwata wasu ma sau tari addini bai ma yadda da su ba, addini bai anshe su ba, amma mu mun mayar da su kamar rayuwar mu ce akan wannan. Kamar yadda na faɗa ɗazu, irin sabgar gudanar da bikin karan kanta. Ni a Kano na san auren da aka fasa shi saboda issue ɗin dinner. Wallahi event center ɗin da za a kama, su iyayen amarya ga abin da suke so, amarya ta sa kwaɗayi, ita sai an yi mata a kaza, ita duk ƙawayenta guri kaza ake yi, don me yasa kawai dan wannan abin da ya gifta. Dama Allah ya kaddara ba mata ce, amma saboda me dalilin wannan shikenan rai ya ɓaci, kuma yana zuwa gida yana faɗa, yanta suka ci ana ya karaman mutane ce, ɗan ƙananan mutane ce, akan wannan za su ɗaga ma hankali, an kai lefe, an yi komai, kawai saboda a ina za a yi biki. Shikenan kin kwaza kanki, kin abin nan, duk wanda ya zo nan gaba me za a ce?
Ai halin gidansu kaza. Wata ba ma ita kaɗai ɗin ba, har 'yan uwanta ma sai abin ya shafa. Ai karka je gidan, ai ƙananan mutane ne nan, yatta akan abu kaza akai kaza. Wani lokaci wannan abubuwan da muke gani na kyale-kyale na burgiya, auren wacce an yi a guri kaza, mijinta ya sai mata kaza, an yi kaza, an bata waye a event center kaza, an ci kaza, an rataye kaza, sai ya burge mu, sai mu ɗauka kamar shi kaɗai ne abin da ake so ko ake buƙata. Kuma wannan abu ne ga baki ɗaya awanni ne, nan ba a cewa ma watanni ko awanni ne za a yi wannan abun a gama shi kuma ya zamanto ya wuce. Don haka wannan shi ma yana cikin abin da yake kawo mana ko yake zamantowa dalili na jinkirin aure. In aka zo ɓangaren da za a ce ana neman mafita, domin wayannan sabubba kaɗan kenan na faɗa, da akwai da yawansu amma ba zan tsawaita a kai ban. Aka zo cewa ana neman mafita, so tarewar lokaci mutum ko da ya gane dalilin da ya sa yake yin abu kaza ko dalilin da ya haifar mai da abu kaza, wani lokaci kuma baya iya kai tsaye ya tunkari wannan abin, domin wani lokaci damar da gabar ta wuce. To amma ita neman mafita ba a makara. Duk sanda mutum yake tafiya akan wata hanya da ya ga cewa wannan hanyar ba daidai ba ce, ba zai ce shikenan kawai bari mu karasa ba. Me zai yi? Zai juyo ya dawo, domin ya san cewa wannan hanyar ba za ta kai shi inda ake buƙata din ba. So da madadin abin da Hausa suke cewa da baki kirin gwara baki baki, da aje a ta tafiya akan hanya ta ba daidai ba kuma ana ta ƙara cusa kai cikin duhu, gwara a juyo. Ta iya yiwuwa wannan ɗin dama wata jarabawa ce da Allah ya rubuto, kuma sai a yi fatan ta zamanto kafara, sai a yi ƙoƙarin a juyo. Don haka a ƙoƙarin neman mafita da ake so a yi akan abin da ya shafi samun hanya wadda take ta dace kuma da za a zo a ce yau an samu farin ciki ko an samu abin da ake nema na abin da ya shafi magani akan abin da yake na jinkiri na neman aure. To abu na farko da ya kamata a ce mace ta yi ƙoƙari ta samu a zuciyarta shine kyakkyawar aƙidar ta ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yanda muka faɗa, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, haka Allah ya ce a cikin Alƙur'ani. Komai da muka gani Allah ya sa mai iyaka, ya sa ƙa'ida, lokacin sai ya zo. Da haka ki kaddara cewa lokaci ne bai zo ba, na farko kenan. Na biyu kuma, ki ji a zuciyarki cewa Allah shine mai azurtawa. Na gaba, ki kyautata wa Allah Maɗaukakin Sarki zato na cewa wannan jinkirin in Allah yadda alkhairi ne, wannan jinkirin Allah yadda wata nasara ce, wani abun ne Allah ya kautar da shi. Kar ki ji kunci a cikin zuciyarki, ki nema a gurinsa, ki sakankance akan cewa zai yi miki kuma zai kawo miki mafita. Kuma duk yawan yadda kike ganin cewa ko nisan da kike ganin cewa wannan mafita ta yi miki, Allah Maɗaukakin Sarki zai iya kawo ta. Da haka in kika samu wannan kyakkyawar aƙidar, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ana inda zanni abdi bi, ina inda bawana yake zatona. In kin yi zaton alkhairi to za ki ga alkhairi, in kin yi zaton akasin haka to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya barki da wannan zato ɗin naki. Da haka ki kyautata wa Allah zato, ki ji a zuciyarki cewa lokaci ne bai yi ba, kuma jinkirin nan insha Allahu ta'ala zai zamanto alkhairi a gare ki, ba kamar yadda mutane mu galibi idan al'amura sun zuwa irin wannan yanayi ake ganin kawai cewa ɓangare ne na kawai ci baya ko wani ibtila'i ko wata tawaya ko wani abu makamancin haka ba. Sannan kuma a jinkirin a jiran mafita da zaki a gurin Allah Maɗaukakin Sarki shi karan kansa ibada ne, domin zaki haƙuri, zaki roƙa, zaki addu'a. Dukka waɗannan kuma kowanne a cikinsu ibada ce mai zaman kanta da take kusantar da bawa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Zaki tawakkali, ma'ana kin dogara a gare shi. Karki yadda wata ta gurɓata miki tunani ko ta gurɓata miki aƙida, ko an sa miki hannu ko an yi kaza, duk ba wannan. Lokaci ne kawai idan yayi, wallahi yanda manzo Allah ya faɗa, idan duk duniya za su taru don su cutar da ke, ba za su cutar da ke akan abin da Allah bai nufa zai cutar da ke ba. Kuma in duk za a taru domin a amfanar da ke akan wani abu, za a amfanar da ke akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki. Idan haka wata ta ce za ki gani, wata abokiyar zaman mamanki ta ce ba za ki auri ba, ba duk magana ce. Kawai ki sami yaƙini ga Allah Maɗaukakin Sarki kuma ki yi addu'a. Addu'a kullum nakan faɗa, so tari muna yin addu'a amma ba ma ɗora ta akan hanyar da Allah ɗin ya fi so, ba ma ɗora ta akan Ba ma ɗora ta akan tafarkin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Shi yasa da yake kamar za mu iya cewa gabar da ko kuma bigiran da Allah Maɗaukakin sarki ya sa yanzu ake rayuwa a kansa, mace za ta kira ki, za ta ce miki ga matsala ta, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, cikin damuwoyi na rayuwa. Kina addu'a? Wallahi ina addu'a malama, ni har na ganci. A to an samu matsala. Ai dai kin gaji, an samu matsala. Wallahi wani lokaci muna ganin kamar muna yin addu'a ne, amma wallahi ba addu'ar gaske muke yi ba. Ba addu'ar gaske muke ba. Addu'ar da ake so shine addu'ar da zaki ta da cikakken yaƙini, addu'ar da zaki yi ta kina mai kaskantar da kanki a gaban Allah Maɗaukakin sarki, addu'ar da zaki yi ta da zaki je gaban Allah ki bambaɗanci, ki kuka, ki nuna ke ba kowa bace ba a gurin Allah. Addu'ar da zaki je ki yi ta kin sakankance, kin miƙa ragamar al'amarin ki ga baki ɗaya ga Allah. Addu'ar da zaki yi ta kina da yaƙinin cewa Allah zai amsa miki, alƙawarinsa ba zai tafi haka ba. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Addu'a da zaki yi ta babu gaggawa a ciki. Ya Allah, mu dai Allah ka aurar da mu kafin shekara mai zuwa. Sai sa Allah lokaci, ba sa wa Allah lokaci. Ki roƙa, shi ya san wane lokaci ne ya fi dace da ke. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cikin hadisi ingantacce, Allah Maɗaukakin sarki yana amsa addu'ar bawa matuƙar bai yi addu'a akan yanke zumunci ba, kuma sannan bai yi gaggawa ba. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, yaya ne gaggawa? Sai ya ce, ka ce nayi nayi addu'ar Allah bai amsa min ba. Wannan gaggawa ce. Ki iya lafazi wanda yake zaki roki Allah da shi, domin ba da kowane lafazi ake roƙon Allah Maɗaukakin sarki ba. Ki san lokuta na amsar addu'a, wani lokaci ne yake ana kyautata zaton cewa za a amsa addu'a a ciki, wane yanayi ne yanayin da in na kasance a cikinsa za a amsa man addu'a, wane gurbi ne guraren da sunna ta tabbatar waɗannan gurabe ne na ansar addu'a. Da dama mu ba mu damu da wannan ba, kawai muna ga shikenan, kawai da mun ɗaga hannu mun yi addu'a shikenan shikenan. Mu koyi addu'a da gaske. In muka roƙa zai amsa mana kamar yadda yake yayi alƙawari ɗin da kansa. Wannan akan abin da ya shafi komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki kenan akan wannan. Abu na biyu ko ɓangare na biyu shine mu sani cewa cikin ƙaddarawa ta Ubangiji da sanya al'amura da suke faruwa a rayuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara cewa rayuwarmu ba za ta tafi smoothly 100% ba. Ba zai yiwu ba. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Dole za a fitine mu a wani guri. Ke watakila a rashin auren ne taki jarabawar da Allah ya gani zaki tsare mutuncinki, zaki tsare mutuncinki, zaki yadda da cewa baki da aure, ki yi ƙoƙarin ki kame kanki, zaki tsare aqidar ki, ki yi ƙoƙarin kar ki dora laifin wannan akan wani, zaki amfani da damar ki ta wannan yanayin a wannan lokacin, ki yi ƙoƙarin ki amfanin ki abin da zai amfane ki. Wallahi wata jarabawar a auren take, ta kuma ta je ta yi auren, kina ganin a haka kamar ita ai ta ci nasara, ita kuma a cikin auren inda za ta tono miki abubuwan sai ki ce mu kam alhamdulillah ma da muke nan. To wannan jarabawa tana iya zuwa mutum ta kowace fuska. Allah bai zaɓi wani ɓangare ya ce a nan kaɗai zan jarabci ɗan adam ba. To ki yadda shi ma wannan jarabawa ce a cikin rayuwarki, ki fatan Allah Maɗaukakin sarki ya tsallakar da ke, kar ta zamanto miki dalilin halaka, kar ta zamanto miki dalilin da zaki taɓe. Domin wasu in suka faɗa wannan shikenan, sai yawon bokaye, sai yawon malamai, sai maganin farin jini, su kwalli, su fauda, su waye, su turaren jan hankali. Wallahi duk ana yi, kuma dukkan mu nan kowa ta sani. Shikenan madadin ki kina kwaɗayin neman miji kin rabu da Allah. Ga jarabawa ta ya zama to kin faɗi, Allah bai tsallakar da ke ba. Da haka dole mu yi ƙoƙarin shi ma ta wannan fuskar mu gina a zuciyarmu cewa wannan ibtila'i ne, wannan jarabawa ce. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Ya Allah ka bani ikon kasancewa a cikin nagartattu. Sannan abu na gaba shine ya zamanto ke yadda da kika yi na cewa Allah Maɗaukakin sarki shine mai azurtawa, kuma kin yadda da cewa bin Allah Maɗaukakin sarki hanya ce ta samun arzikinsa, domin ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah Maɗaukakin sarki yana azurta bawansa ta inda bai zata ba. Kuma wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah, to zai samu Mafita akan dukkanin wani al'amari da yake ganin ya zamanto mishi matsala, ya sa shi a kwana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce innal abda la yuhramu rizqa bidhanbi yusibuhu. Bawa wani lokaci ana haramta mishi wani nau'in wani arziki saboda wani laifi da yake aikatawa. To sai in dawo in yi wa kaina hisabi. Kar kawai kai tsaye in yadda da kaina, a ni haƙƙin wa na shiga, ni ba abin da nake ni kaza. A'a, dan adam har kullum ana so ya dinga yi wa kansa muhasaba, ya riƙa ƙoƙarin ya gani me yake yi na daidai, me yake yi na ba daidai ba, me yayi ya kubuce, ya yi ƙoƙarin ya dawo da kansa ta farki madaidaici. Da haka lallai ma'asi, saban Allah maɗaukakin sarki, wallahi yana cikin abun da yake wani lokaci rikita mana lissafin rayuwa ba tare da mun farga ba. Da haka ki hisabin kanki da kanki, ki auna kanki, ki tantance kanki, kuma ki yawaita tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Bayan kin gane eh ga laifi kaza, ga laifi kaza, ko baki gane ba, ki yawaita tuba da neman gafarar Allah. Allah maɗaukakin sarki yake cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah yana faɗa mana yadda Annabi Nuhu ya kiran mutanensa zuwa ga cewa su nemi gafarar Allah maɗaukakin sarki domin shi mai yawaita amsar gafarar bayinsa ne. Ashe idan Allah maɗaukakin sarki aka bawa ya zamanto ya yi laifi da yawa a gurin Allah, zai zamanto dalilin da zai kasa samun abin da yake so ko abin da yake ganin rahama ne ko jin daɗin rayuwa ne. Da haka da suka yi wannan su yi istighfari, sai ce ku nemi gafarar Allah, ku yi nemi tuba ga Allah. Yursilis sama'a alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Ya za a samu 'ya'ya nagartattu wanda za a yi farin ciki da su? Sai ta hanyar aure. Da haka sai ki yawaita istighfari, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ki ji tsoron Allah, ki kiyaye dokokin Allah, sai Allah madaukakin sarki ya seta ki, ya dora ki akan tafarki wanda ya zai zamanto za ki samu abin da kike nema a kai, kike fata ko kike kwaɗayi. Da haka gyara alaƙa ɗin nan da Allah wallahi abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci domin samun ingantacciyar rayuwa. Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, duk wanda ya aikata aiki nagari, ɓangaren maza da ɓangaren mata, me sakamako? Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi, rayuwa mai kyau, rayuwa cikin kwanciyar hankali. To in kin gyara tsakaninki da Allah, ba yana nufin lallai sai kin samu abin da kike so ba, amma sai ki ga ko baki samu abin da kike so ba, Allah ya samu miki da nutsuwa akan wanda kike ciki din. Kuma wannan yana cikin hanyoyi da dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na irin hanyoyin da mutum Allah madaukakin sarki yakan amsa addu'ar bawa. Ya ce ko dai a baka abin da kake nema, abin da kika roƙa kiga kin same shi, ko kuma a'a a zamanto a daidai wannan gaɓar baki samu wannan ba sai a jinkirta miki shi, ko kuma wannan addu'a da zaki ta zamanto kariya, ta tunkuɗe wani ibtila'i da Allah ya niyya zai akwai miki. Yake ta addu'a kiga kamar ba amsa miki ba, amma kuma Allah ya amsa miki din, ya kare ki daga kuma wani mummunan abu da da ya tunkaro ki. Ko kuma duka Allah maɗaukakin sarki ya adana miki ladan wannan addu'a da wannan sallar daren da wannan kukan da wannan kaza, duka sai a tanada miki sai ranar gobe kiyama a baki. Ina jin ɗaya daga cikin magabata yake cewa ɗan adam da zai buɗi ido ya ga irin ladan da ake tara masa na addu'a da nacewa a ƙofar Allah ranar gobe kiyama, wani sai yayi fatan ina ma a dawo da shi duniya a ninka mai wannan damuwar, ya ƙara ninka wannan addu'a saboda girman ladan da zai gani ya samu. Da haka ashe a duka babu hasara a ciki. Addu'a lallai muhimmiya ce a cikin al'amari na cushewa ko wata damuwa a cikin rayuwa. Sannan ya zamanto in kina cikin wannan yanayin, kar ki bari ki zamanto me ake cewa, kamar baki da wani abu da zaki cike gurbin lokacinki da shi. Raran lokaci da muke bari wani lokaci a rayuwa yana zamanto mana dalilin matsalolinmu. Dan adam kawai ya zamo bayi da wata ajanda, ba ki da manufa, ba ki da wasu goals da kike so ki cimma. Kawai saboda na yi digiri, na yi service, na gama, kawai sai na zauna jim a gida ina jiran aure. A'a, haka ake yi ko ba aiki ba wani, ko ina zaune kawai a gida 247, kawai sai in zama yar ina da biki, yar ina da fita unguwa. Ai dole damuwa ta yi min yawa.
Dole mutum ya yi ƙoƙarin iya bakin ƙoƙarinsa ya samar wa kansa me zai yi a lokutansa. Ɗan adam in ba yi da aikin yi, dole damuwoyi su ɓarke ta ko'ina. Kullum kina zaune shiru, kin ba ma wa shedan dama ya ta kusantowa zuciyarki, ya ta sa miki da tunane-tunane, ya ta miki kaza, ya ta miki kaza. To wannan dole zai haifar miki da shiga kunci din akan shi sa sai mu ta jin abubuwa suna faruwa, sai mu ta ganin kamar ba tare muke rayuwa da su, wancan ta shiga kunci, wacce ta shiga depression, wancan ta shiga kaza, wanda akwai wanda yana zuwa musu a babin jarabawa. Amma wani lokaci sakacinmu da riko da hanyar Allah, sakacinmu akan rashin ribatan lokutanmu da cike gurbin ranar lokaci, so tari shi yake kai mu zuwa ga abun ya mana nisa har ya kai mu idan abin da za a zo ana ya za a yi, ya za a yi. Da haka mutum ya zamanto ba yi da abin da zai yi a cikin lokutansa, gaskiya zai zamanto kawai shi kenan bawan tunaninsa. Shi kuma tunani dama ba yi da iyaka, zai buɗe miki yau ya kai ki can, gobe ya kai ki can, tun kina tunanin kirki har ki zo kina tunanin abin da yake ba na daidai ba. Kuma musamman babban abin da mutum zai ƙoƙari ya cike ranar lokacinsa da shi domin samun nutsuwa, musamman wanda yake cikin damuwa din, shine ambaton Allah. Allah madaukakin sarki ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wallahi ba wani abu da mutum zai riko da shi ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa kamar ambaton Allah madaukakin sarki. Kuma mafi daraja da falalar ambato shine karatun Alkur'ani mai girma. Duk ɗan abin da kika iya, ko izu ɗaya ne, ko rabin izu ne, ko shafi ɗaya ne na Alkur'ani, karanta. Bayan tarin lada ga samun nutsuwa ta zuciya da kwanciyar hankali a ciki. In kin yi, kin yi, kin gaji, kunna ki saurara. Ki in wannan kin gaji, ɗauki fassara tafsiri da aka yi ki zauna ki saura. Kin ba ma wa zuciyarki duti na cewa kina jiƙa ta da ambaton Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ɗaya daga cikin sahabbansa, kar ka bari harshen ka ya bushe daga ambaton Allah. To so tari waɗanda za ki ga suna da irin wannan a cikin rayuwarsu, to wallahi za ki ga ko a cikin damuwa suke sai Allah ya ba su nutsuwa. Gashi har ki ga kina jin tausayin su a cikin matsalolin da suke ciki, amma sai ki ga ba su firgice ba, ba su shiga tashin hankali ba, saboda Allah maɗaukakin sarki ya sanya musu a kwanciyar hankali a cikin zuciyarsu, sun samu nutsuwa gwargwadon yadda suka yi riko. Kuma ki zamo mai haƙuri. Duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya jarabce ka da shi a rayuwar nan, dole sai ka yi haƙuri a kansa. Shi kuma riko da haƙuri hanya ce ta samu na nasara, domin Allah maɗaukakin sarki da ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Ashe kenan ana samun ƙarfin gwiwa, ana samun ƙarfin hali, ana samun dacewa akan hanya ta cin galaba akan damuwoyi da samun nasarar rayuwa gwargwadon yadda mutum zai yi riko da haƙuri, kuma gwargwadon yadda mutum zai yi riko da sallolinsa da ibadunsa gwargwadon hali da Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta mishi, kuma ya cike su da nafilfili gwargwadon hali domin ya zamanto ya samu abin da yake so. Cikin hanyoyi shine mutum ya shagaltu da neman ilimi. Kuma ilimin nan karki ɗauka kaɗai ana magana wai akan ilimin addini ne kaɗai, har na bokon matuƙar za ka yi amfani da shi domin neman yardar Allah, wayar da kan 'yan uwanka musulmai, zai zamanto ilimi ne mai amfani. Me ilimi mai amfani dama? Ilimin da za ka amfanar da rayuwarka ta hanya ta ƙwarai, ka amfanar da waninka, shine ilimi na ƙwarai. Naka in kin fahimci kina da zakakuranci a ɓangare kaza, kar ki tauye kanki saboda ni ban yi aure ba, sai ki ɗauki damuwar wannan damuwar guda ɗaya ta rusa miki komai. Ɗazu mun yi misalin na waɗannan bijiman malaman da yadda suka yi amfani da damarsu suka ban mana gado na ilimi da gashi har yanzu muna amfani da shi. Kuma shi wanda yake da ilimi da wanda bayi da ilimi, aikinsu baya taɓa zamantowa ɗaya. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wallazina la ya'lamun. Allah ya ce shin kuna tsammanin wanda suka sani da wanda ba su sani ba za su yi daidai? Kai da kanka zaka ba wa kanka ansar cewa ba za su zamanto ɗaya ba. Da haka zama cikin duhun kai, zama cikin rashin ci gaba, zama rashin bunƙasa abin da kika sani na ilimi ɓangaren addini da ɓangaren rayuwa, da duk yana cin abin da zai ƙara miki damuwa a irin wannan gurbi, a irin wannan yanayi ɗin da lallai ya kamata a ce kin yi ƙoƙari kin yaƙi wannan abun gwargwadon hali ta yadda Allah maɗaukakin sarki zai kawo miki mafita a kansa. Kamar yadda na faɗa, ƙarfafar imaninki tun a karo na farko yana daga cikin manyan hanyoyin da za ki samu mafita a kan shi a cikin duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko miki na abin da yake a za mu iya cewa ko farin ciki ma ko akasin shi. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir likai la ta'sau Ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Abin da ya wuce kar ki riƙe shi a cikin zuciyarki ta ganin yanzu shekara ta kaza, yanzu na gama kaza, na rata akan wanda zai taho. Almu'ammalu ghaib, abin da zai zo nan gaba ake fatan shi gaibu ne a gurin Allah madaukakin sarki. Ke kuma kin roƙa a gurin Allah, to Allah madaukakin sarki ba zai taɓar da ke ba, ba zai sa ki yi hasara ke kasa samun dacewa ba, gwargwadon yadda kika yi riko da hanyarsa, kuma gwargwadon yadda kika yi haƙuri kuma kika jura kuma kika kyautata mishi zato. Saƙon dai da nake so in faɗi shi a dunkule shine lallai mun yadda cewa Allah maɗaukakin sarki shi ke azurta bayinsa, kuma shi ke sanya komai a gurbin da ya ga dama, a gurbin da ya ga dacewar haka ɗin, a kuma lokacin da ya ga dama, kuma daga gare sa dukkanin al'amura suke. Da haka mu samu yaƙini da imani da cewa Allah maɗaukakin sarki ba zai to shi a istinbatin da ya yi. Wannan ruwa da wannan laban ɗin shine abin da ya rage mai arzikin da Allah ya sa zai samu a rayuwarsa bai sha ba. Sai da aka zo aka ciro shi ya sha wannan abun, arzikin ya ƙare, sannan rayuwar ta ƙare. Haka ne ko ba haka ba? Ashe duk yanda kika kai ga ƙoƙarin sai kin samu abin da kike so ɗin nan, a lokacin bai zo ba za a samu ba. Kuma wallahi in ya zo babu mai tare shi. Mijin nan idan ɗan gasken ya zo ko da wani ƙulle-ƙulle da wani sharrin ƙawaye da wani me duk za su yi su gama ne sai an yi. Kuma in bai zo ba duk lallaɓawa ki, duk kwantar da kanki, duk me ɗinki, haka zai tafi. To don haka mu yadda da abin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara a kanmu, mu yi imani da shi gwargwadon hali, kuma duk irin yanayin da za mu shiga kar mu kauce mawa hanyar Allah, kar mu kauce wa koyarwar Allah, kar mu kauce wa tafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi. Sannan kuma mu yi amfani da daman mu gwargwadon damar da muka samu. Cikin hikima da ake faɗa wai idan an jeho maka dutse, kar ka tsaya kana wayyo wayyo dutse ya same ni ya fi samu, ɗauki dutsen ka sa shi ƙarƙashin ƙafarka ka taka, sai ka ƙara leƙen me yake tahowa. Haka ya kamata mu dinga ɗaukan darussa a cikin abubuwan da suke tunkaro mu a rayuwa. Kar mu ɗauka kawai matsala in ta faru shikenan ta zamo tarihin bayarwa, ai lokaci kaza na taɓa shiga matsala. A'a, matsalar ce ga ta, amma me fa'idar, me amfanin, me darasin? To ni in yi ƙoƙari in yi amfani da wannan damar da nake da ita yanzu, ban da miji, ban da 'ya'ya, ban da iyali, yara ƙanana da za su yi min, sai in yi ƙoƙarin mai da hankali in samu nasara akan abin da wadda kuma take da wannan nauye-nauyen bai zama lallai tana da damar da za ta iya wannan ba. Shikenan, in kika kalli abin ta wannan fiska, to zaki samu sauƙin damuwa, zaki samu sauƙin ɓacin rai, zaki samu sauƙin abin da zai sa miki na ƙunci. Kuma sai Allah maɗaukakin sarki ya dubi zuciyarki da tawakkalinki da haƙurinki, kuma sai ya kawo miki rabanki wanda yake ya dace da ke a daidai lokacin da yake ganin ya dace da ke ɗin, kuma wannan shine zai zamanto abin da ya dace da ke ɗin domin samun rabautar rayuwar duniya da lahira baki ɗaya. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka, 'yan matanmu da suke a ƙasa waɗanda ba su yi aure ba, Allah maɗaukakin sarki ya zaɓa musu mazaje na ƙwarai. Waɗanda aure ya musu jinkiri, Allah ya sa jinkiri alkhairi ne a gare su. Waɗanda kuma suke cikin gidaddajin aure, Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da su a gidaddajin auren su lafiya, ya amintar da su daga dukkanin abin da ake ƙi, ya kuma ba su zuriya tayyiba. Ya Allah, duk gurbin da ka ajiye mu a rayuwa da ido ka iya gani, jiki ka iya ji, zuciya na iya amsawa, ko na farin ciki ko na akasin sa, Ubangiji Allah ka sa ya zamanto mana hanyar da za mu ƙara samun kusanci da kai. Allah maɗaukakin sarki kar ya jarabce mu da kaucewa hanyarsa, kar ya jarabce mu da taɓewa, kar ya jarabce mu da hasara, kar ya jarabce mu da kafirci. Allah ya sanya albarka a rayuwarmu da gidaddajenmu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.